Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 10. Ai ka san abin da ya faru da Namra ko? To shine dai sanadi. Yau kusan kwana 3 da faruwar abin koma 4. Kuma cikin da ta fito da shi ya zube har ma sai da aka mata wankin mara. An jima nake so na je na duba ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kamar saki ɗaya ne ya rage ko? Saki ɗaya ne kuma ya ƙarasa shi. Kai, wannan mutumin ba shi da imani. Wani irin rashin jin daɗi ne ya ziyarci zuciyar Abdulhamid. Sai ya ji kamar ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya aka saka. A take ya fara ayyana irin yadda Halimatu za ta ji da kuma irin halin da za ta kasance. Duk kuwa da ya san dama can ba daɗin zaman auren take ji ba, wanda yake yawan alakanta hakan da kansa, domin yana ji a ransa da a ce yadda ya soyayya da Halimatu a ɓoye, da ya samu cikar burinsa da yanzu shi take aure, da yanzu duka yaran nan nashi ne. Ya daɗe yana fargabar zuwa wannan rana, yau ga ranar ta zo da ba zai iya mata komai ba. Ba ni da tabbacin wanda zan aura zai riƙe ni amana, Abdulhamid, amma ina da tabbacin kai idan ka aure ni ba za ka wulaƙanta ni ba. Ba na jin idan ka aure ni za ka iya rabuwa da ni har sai idan mutuwa ce ta ɗauki ɗaya daga cikinmu. Cikin kuka take masa maganar, muryarta na rawa. Ki yi haƙuri Haima, ba zan iya cutar da ke ba. Ba zan iya auren ki na zauna da ke a gidana ba bayan na san ba zan iya komai da mace ba. Idan na yi hakan na cutar da ke, kuma duk abin da zai biyo baya laifina ne ba naki ba. Wallahi zan jira ka, zan zauna da kai har zuwa lokacin da zaka samu lafiya. Kowane masoyi yana da burin yin wani abu na faranta rai, na sadaukarwa ga masoyinsa. Abdulhamid, ka bani dama don Allah, zan aure ka a haka, kuma zan jira har lokacin da zaka samu lafiya. No, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Ban tsammaci cewar zan kai har wannan lokacin ban samu lafiya ba. Ka hana ni bayyana soyayyarka. Dama saboda ba za ka aure ni ba ne ko? Yanzu kuma ka hana ni aurenka. Na hana ki bayyana soyayyata ne saboda na san wannan ranar za ta zo. Wataƙila na samu sauƙi ko akasin hakan. Kin ga yanzu da ban samu sauƙi ba babu wanda ya san mun yi soyayya da ke. Da a ce na samu sauƙi kuma da yanzu ne zan bayyana soyayyata. Ki fahimce ni mana Haima, wallahi ina ƙaunar ki. Amma ba zan iya hana ki auren lafiyayyen namiji ni na aure ki ba. Ba kuma zan hana ki auren kowa ki jira ni ba, domin ban san lokacin samun lafiyata ba. Kuma iyayenki a yanzu su ma sun damu da su aurar da ke. Allah ya riga ya rubuto ba zan aure ki ba. Duk wani magana da Hajiya take yi bai ji ko ɗaya ba saboda ya lula a duniyar tunanin abin da ya faru tsakaninsa da tsohuwar masoyiyarsa. Yana ta murza zoben da ta saka masa da kanta a wani lokaci can baya. Hassan, da sauri ya ɗago ya kalli Hajiya domin jin kiran yayi kamar daga wata duniyar. Na'am Hajiya, baka ji abin da na ce ba ne? Naji, na ji, na ce eh, baki ji ba ne? To saboda me? Haka kawai, haka kawai zaka ki zuwa aiki? Abin har ya fara taɓa aikinka ne? Sai a lokacin ya fahimci abin da Hajiya take magana a kai, domin a ɗazu amsa kawai ya bata ba tare da ya ji abin da take faɗa ba. Miƙewa ya tsaye yana murmushi. Zan je aiki mana Hajiya, ban fahimta ba ne sai yanzu. To Allah ya tsare, ya muku albarka. Amin Hajiya, sai na dawo. Ya fito yana jin cewar a yanzu ne ya dace da ya nemi magani ko don Halimatu. Idan ma bai warke ba zai aure ta a hakan, matuƙar a yanzu ɗin za ta aminta, domin yana jin cewar shi kaɗai ne mutumin da zai iya yarda ya aure ta da 'ya'ya a yanzu kuma ya mantar da ita komai. Halimatu. Wani abu da ya bani mamaki rashin samun abun hawa tun daga kan babura har napep, duk wanda na tara baya tsayawa. Abun har mamaki ya bani, na riƙa shafa kaina ina lalubawa wai ko ba sa gani na ne, amma sai na ji ni a mutum. Kuma ai ina ganin mutane suna kallo na, sai dai tsayawan ne su ɗauke ni ba sa yi. Tun ina tsaye ina taro har na kai ga fara takawa ina bin gefen titi. Da na gaji da tafiya sai na samu wani guri na huta, na sake ci gaba da tafiya. Sai yamma lis na isa gida. Ban taɓa jin gajiya irin ta yau ba, domin ban taɓa shan wahalar tafiya kamar yau ba. Na tarar da kowa a tsakar gidanmu kamar yadda aka saba. A yi shimfiɗa a harabar gidan a zauna ana ta hira da dare-dare. Suna ta min sannu da zuwa, ni dai ban bi ta kansu ba, na wuce zuwa falon mama. Sai na samu Abdallah a zaune yana gem da wayarsa. Namra na gefensa tare da Aiman da Adnan. Sun zagaye shi, Amal kuma na saman cinyarsa tana kallon wayar. Tsayawa ne ina kallon shi kamar yadda shi ma ya ɗago fuskarsa ba yabo ba fallasa yana kallo na. Sannu da tafiya. Sannan ya miƙe tsaye yana gyara rigar shadda da ke jikinsa. Kin ce na kawo miki yaranki ko? To ga su nan, sai ki sa su a makaranta ai. Yana faɗa haka ya raɓa gefe na ya wuce. Ni kuma na bi shi da kallon takaici da mamakin ƙarfin hali irin nasa. Yara dai nawa ne kuma ni na zaɓi na sa su a makaranta da kaina. To ina ruwansa? Tun ba yau ba Abdullah na son shiga rayuwata, tun igiyoyin aure suna kaina, kuma ina yawan nuna masa bana so, amma baya fasawa.
Ba kuma wai bana son ya canza musu makaranta ba ne. Abu ne mai kyau wanda ni ma na yi tunanin hakan. Sai dai bana son yadda yake son shige min da yawa ne. Dan har ga Allah bana jin zan iya karɓar wani tayi daga gurin Abdallah na so. Ta ya zan so mutumin da na ƙaunaci ɗan uwansa kamar na mutu? Mutumin da bai san darajar aure ba, kuma bai taɓa martaba ni saboda ina da igiyar aure ba. Mutumin da kullum fatarsa aure na ya mutu. Adnan na aika shago ya siyo min siga da madara da biredi, na haɗa ti mai sanyi na sha. Domin yau ban saka komai a ciki na ba sai ruwa. A lokacin da zan fita ban ci komai ba, gashi na ci tafiya a ƙafa kamar mara galihu. Na yi sa'a bana sallah, hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mun ba, domin yau ko ta kan Amal ban bi ba, na hau katifa na fara bacci kamar wacce ta shekara ba ta yi bacci ba. Ban farka ba sai 11 na dare, a lokacin wasu ƙannena sun yi bacci, su kan yara na dama ba a magana su. Domin ko can abu ne mai wahala 10 ta yi ba su yi bacci ba, ko lokacin da muke gida suna ganin gyam, balle nan da babu. Wani irin ciwon ƙafafuwa ne ya taso min kamar wata tsohuwa. Da kaina na zauna ina ta matsa su saboda azaba. Na yi minti 30 a haka sannan na tashi na shiga ban ɗaki. Na tsaftace kaina sannan na canza pad na fito na nufi ɗakin mama. Na same ta tana ta hamma kamar dai ni da baccin bai wadatar da ni ba. Kusa da ita na zauna ina amsa mata cewar lafiya ƙalau, gajiya ce kawai ta saka ni baccin. Ya jikin abokin aikin naki? Jiki babu daɗi mama, an ce ma wai jini zai iya taɓa masa kansa. Ni abin ya bani tsoro sosai, amma matarsa sai ce mu mutunci take. A kan me? Me ya haɗa ki da matarsa? Na jera mata komai kamar a gabanta ya faru. Sosai abin ya ɓata mata rai, har take yaban matar da rashin kunya da kuma rashin tunani. Mun ɗan ɗauki lokaci muna tattauna maganar kamun na soma mata shimfiɗa akan zancen Sadi. Wai Halimatu, ba za ki share maganar nan ba? Yanzu fa aurenki ne ya mutu. Kin dawo cikin ƙannenki kin zauna. Su ma kuma fatan rabuwa da su muke yi. Amma maimakon ki fara tunanin yadda gobenki za ta kasance ki samu mijin aure, shine kike neman ɓata wa ‘yarki da kanki suna? Ke yanzu kina ganin akwai wanda zai aure ki idan ya ji kina da ‘ya'ya har huɗu? Ai ba kowa ke son mace mai ‘ya'ya ba. Sannan wani ko ya so ki ba zai yarda ki je masa da ‘ya'ya ba. Kallon mamaki ne mata. Mama, yaushe auren nawa ya mutu, balle har wani ya zo nema na? Kuma ni yanzu ai ban shirya aure ba. Baki shirya aure ba? Kike magana kamar ba musulma ba? Ke yanzu ko dan ki ba Amina haushi ai ya kamata ki aure da wuri. Sannan ga ƙannen ki nan su ma neman rabuwa muke yi da su. Ke kuma kin dawo har kin fara tunanin zama? Halimatu, kina da tunani kuwa? Iya juyin duniyan nan na yi don na fahimtar da ita irin matsalar da na fuskanta a gidan Aminu wanda ya sa aure ya fita a raina, amma fur ta kasa fahimta ta. Idan na ɗauko zancen kotu kuma sai ta tare ta ce min ba haka ba. Har na gaji na taso na baro mata ɗakin. Kamar kullum, na farka raina babu daɗi babu walwala, dama na saba tashi a haka tun ina gidan Aminu. Balle kuma yanzu da abubuwa suka ƙara min yawa. Kuɗin hannuna na sa na siyo wa yarana koko da ƙosai na ba su suka sha suka ƙoshi. Na san ba za su iya jiran abincin gida ba, domin sun saba cin abinci da wuri. Balle kuma abincin gida na taro, ba lalle ne ya musu yadda zai wadatar da su ba. Bayan na gama da su na aika aka siyo mu madara da biredi na haɗa ti na sha. Wayata da ke gefe na ce ta yi ƙara alamar saƙo. Tun daga kan saman sikirin ɗin waya na karanta saƙon tare da mamallakin saƙon. Good morning. Ɗauke kai ne ganin Abdallah ne. Na ɗauka zai yi zuciya ya ƙyale ni, ashe shi ba shi ma da zuciyar. Ina jin lokacin da waya ta koma ringin sai na ƙi kulawa, saboda bana buƙatar kallon mai kira. Abin da ban sani ba ashe ƙawata Hajara ce take ta kira na, ba wai Abdallah ba. An karowa da hakan yasa ne saurin ɗauka. Hello Hajara. Na'am Halimatu. Ya gida ya aiki? Ko ba kya kusa da wayan ne? Eh, ina breakfast ne. Ya yaran? Lafiya ƙalau. Ga na a ƙofar gidanku, fito mu gaisa. Mamaki ne ya kama ni. Ƙofar gida kuma, me yasa ba za ki shigo ba? Ke dai ki fito kawai. Mamaki ne ya kama ni ba ɗan kaɗan ba. Ta ya Hajara za ta zo har gidanmu ba za ta shigo ba ta ce wai na fito mu gaisa? Wataƙila wata magana ce mai muhimmanci. Ita ce amsar da zuciyata ta bani. A take na bar cin abincin da nake na ɗauki hijabi na na saka, Amal ta biyo bayana muka fita tare. A bakin ƙofar gidanmu na yi arba da motar Ismail, sai dai ban kawo komai a raina ba, a zatona ko tana cikin motar ne. Hakan yasa na ƙarasa na buga gilashin ƙofar motar. Saukar da gilashin motar ya yi min almara. Mijin Hajara ne kaɗai a motar ba tare da ita ba. Mamaki ya hana ni ce masa komai, sai sakar masa ido da nai. Shi kuma yana ta faman zuba min murmushi kamar auduga. Buɗe motar ya fito yana ta ƙara murmushi da haƙoransa na maka fari. Hajara ta ce min in fito ƙofar gida. Eh haka ne, amma dai ya kamata mu gaisa kamun mu ɗora bayani ko? Ba da kai ba, da ita. Na maimaita masa saboda ya fahimta, amma sai ya ƙara dilmiyar da ni. Da ni za ki gaisa ba da ita ba.
Ya faɗa yana miƙa Amal hannu ta zo, sai ta koma bayana ta ɓoye kamar wacce bata san shi ba. Ina fatan kina lafiya. Nauyi bakina ya na kasa ce masa komai, har ya sake jefo min wata tambayar. Ya gida, ya yaran? Lafiya ƙalau. Na juya da sauri sai ya kira ni. Halimatu. Har na yi kamar ba zan juyo ba, sai kuma na juyo na kalle shi. Buɗe mota ya ɗauko wata leda ya miƙo min. Ga wannan, in ji ƙawarki, ta ce a gaishe ki. Ka maida mata, ka faɗa mata bana son gaisuwar, kuma ka faɗa mata kar ta sake turo ka ƙofar gidanmu da sunan gaisuwa. Dariya yana gyara tsayuwar agogon hannunsa. Halimatu kenan. Ba zuwan Hajara ba ne kawai. Ni kaina na ga akwai buƙatar na kawo gaisuwa kuma na jajanta miki abin da ya faru. Da alama baka fahimci da wani yare nake maka magana ba ko? Amma ita idan ka isar mata da saƙon za ta fassara maka. Ina faɗar hakan na juya na koma cikin gida cike da mamakin ƙarfin hali irin na Hajara. Shi kanshi Ismail ɗin mamaki ya bani, domin na lura ba shi da kunya. A yadda nake da Hajara, ko ni na tallata masa kaina, a tunanina bai kamata ya amsa min ba. Bayan na koma gidan na shirya na fito da zumar zuwa gurin aikina. Abin mamaki sai na kasa samun abin hawa kamar dai wancan karan. Ganin hakan yasa na canza shawara da zuwa gurin aikina, na nufi Hauwa International School, wato makarantar su Namra. Kamar da wasa na taru wani mai napep sai ya tsaya. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba. Ban ko tsaya faɗa masa inda zan je ba, na saurin shiga ina murna, kamar wata wadda bata taɓa shiga napep ba. Ina cikin faɗa masa inda zai kai ni wayata ta yi ringin. Sai da Hajara ta jera min kira huɗu sannan na ɗaga rai a ɓace. Menene? Haba Halima, ai ko dan ni ya kamata ki mutunta mijina. Na ga alamar daga ke har mijin naki ba ku da hankali Hajara. Na gargaɗe shi, kuma ke ma ina gargaɗin ki. Kar ki sake min irin wannan wasan. Ni dai ban kira ki dan ki min gargaɗi ba. Na kira ne kawai na faɗa miki ban faɗa masa abin da ya fito da ke daga gidan mijinki ba, kuma ban faɗa masa abin da ya samu Namra ba. Kuma ni mijina ba zuwa ya faɗa miki cewar yana son ki ba. Cewa ina son ki abu ne mai tsada a gurin mijina. Ya dai fara gwada ki ne ya ga iya gudun ruwanki. Ta ƙarasa tana dariya sannan ta kashe wayar ba tare da ta jira amsar da zan bata ba. Kaɗan ya rage mamaki ya kashe ni. Anya Hajara na cikin hankalinta kuwa? Kuma ta san abin da take ƙoƙarin aikatawa? Wai dama da gaske take da take zancen mijinta ya aure ni? Ko kuwa dai gwada nin take? To idan da gaske ne ma ko ƙarya, ni dai ba zan auri mijin ƙawata ba. ‘Yar uwata ma zan ce, domin Hajara ta fi ƙarfin ƙawa a gurina. Har na isa makarantar ne abin da zan yi na gama na kama hanyar gurin aikina, ban daina mamaki kuma da jinjina ƙarfin hali irin na Hajara ba. Anya irin matan nan suna nan kuwa? Ni dai sam na kasa yadda da gaske take ma. Bayan wata ɗaya. Babu makarantar da ban leƙa ba, na yi yawo da takardun transfer ɗin su Adnan ko ina, daga private school har ta gwamnatin, amma duba a karɓe su ba. Abin har tsoro ya soma bani. Duk makarantar da na kai su sai sun yi kamar za su karɓe su, sai kuma su bullo min da wani abin. Wata makarantar ma ko kallo na ba sa yi, yadda ka san wadda aka yi wa magani. Haka ne ta shimlalo a gari ina ta neman makarantar da za a ɗauki su Adnan da Namra, amma ina. A dole na watsar da zancen karatunsu na mai da hankali a gurin aikina, duk da kasancewar ba jin daɗin aikin nake a yanzu ba, saboda rashin Kabir. Ba kuma don na shaƙu da shi ba, sai dai idan na tuna abin da ya same shi sai ya hana ni walwala a cikin ofis ɗin. Musamman da aka kawo wani da zai maye gurbinsa. Ko da wasa ban sake zuwa asibiti duba shi ba, sai dai nakan gwada kiran wayarsa kuma bana samu. Ta hanyar wani abokinsa da ke aiki a inda nake nema na samu labarin cewar an kai shi Kano asibitin ƙwaƙwalwa saboda abin ya taɓa hankalinsa. Na tausaya masa ba kaɗan ba, na kuma tausaya wa matarsa da dukkanin danginsa, musamman ma da na samu labarin cewar iyayensa duka biyu ba sa raye. Ta wani ɓangaren kuma ina tausayin kaina domin ban san me gobe na ta tanadar min ba, ban san abin da zan tarar nan gaba ba. Lahadi. Kasancewar yau ranar hutu ce kamar dai jiya da ta kasance Asabar. Dukkanmu muna zaune a gida har ƙannena, ana ta zancen duniya. Yawancin hirar da muke ta rashin tsaron da ke addabar al'ummarmu ne da kuma tsadar rayuwar da muke ciki. Ina zaune Abdallah ya shigo ya gaishe da mama da inna, ƙannena kuma suka gaishe shi. Ya amsa musu, amma ni dai bakina da nashi bai haɗu ba. Ba ma baki kaɗai ba, idona ma ban ɗaga na kalle shi ba balle har na miƙa masa gaisuwa. Tashi ya nufi ɗaki da da hannun Namra, wacce na lura tana sakewa da shi sosai a duk lokacin da ya leƙo mu. Mama ta tashi ta bi bayan shi suka shiga falo tare. Ina nan wajen a zaune amma hankalina yana can inda suke. Duna bi na tsargu sai ka ce wadda ta yi wani abun gulma. Bayan 'yan mintuna Namra ta fito hannunta riƙe da chocolate. Momi, wai ki zo, in ji mama. Na tashi cikin hanzari na bi bayanta. Ina shigowa idonsa a kaina kamar dama can rayuwarsa ta taƙaita ne akan kallo na kawai. Me hana ki saka su a makaranta? Na kai su ba a karɓe su ba. Na faɗa ina turo baki a shagwaɓe, abin da ban saba ba, ban kuma san dalilin zuwansa a yanzu ba.
Dama ai ba za a karɓe su ba tun da kin ɓata min rai. Ya faɗa yana kallo na da idonsa kamar maye. Sai a yanzu na fahimci inda zancen nasa ya dosa. Kar dai ƙwari ya min aka ƙi karɓar su a makaranta saboda shi ɗan biyun Abdulhamid ne. Ƙwari ka min kenan? Ai ni ƙwarinka ba zai kama ni ba. Ko? Shi yasa ai ran nan kika samu Napep ɗin da ya kawo ki har cikin gida. Har yanzu kallo na yake irin kamar ni ɗin na zama tivinsa ne. To, wani abin kika masa kenan? Cewar mama tana murmushi, ni kuma na maida hankali na gurin kiran wayata da ke shigowa. Abdulhamid ne a rubuce a sikirin ɗin wayar. Hakan ya sa gabana faɗuwa, ba don komai ba sai don Abdallah da ke zaune a falon. Kusan tun lokacin da na fito da kuma ɓarin da na yi, Abdulhamid bai taɓa kira na da sunan yi min jaje ko sannu ba. Ba kuma zan ce bai ji ba, domin ko lokacin da Hajiya ta zo duba na ta faɗa min cewar Abdulhamid ɗin ne ya kawo ta, amma bai shigo cikin gidan ba. Hello? Haima. Gabana ne ya yanke ya faɗi jin ya kira ni da sunan da na manta rabon da ya kira ni da shi. Na amsa kamar mai koyon magana. Kina lafiya? Lafiya ƙalau. Ina fatan kina gida. Gani nan zuwa, amma ba zan shigo cikin gidan ba. Magana kawai nake son na da ke na koma. To, ina amsa ya kashe wayar. Idan Abdallah kuma yana kaina yana ta min kallon tuhuma. Ni kuma na gagara tsayuwa na gagara zama, sai yawo nake da ido kamar mara gaskiya. Ba don komai ba, sai dan bana so Abdulhamid ya zo ya tarar da Abdallah. Duk kuwa da ban san abin da zai kawo shi ba, na san dai dole ɗaya daga cikinsu zai zargi wani abu. Musamman ma Abdallah da ya fiye shige min hanci da saka min ido. Halimatu, kamar baki da gaskiya. Sai da na kalli mama sannan na kalle shi. Bani da gaskiya kamar ya? Wannan wace irin magana ce, Abdallah? Ya ɗan taɓe baki yana ta wasa da hannun Amal kamar ba shi yayi maganar ba. Kamar an daki hannuna sai na ji ya min manjiriya. Ban san lokacin da na saki waya hannuna ta subuce ta faɗi ƙasa ba. A take ta watse a saman leda da ke falon, kamar abar da aka taka da mota ko aka saka wani dutse aka dandaka. Subhanallahi, mama ta furta, ni kuma na rusuna a gurin ina kallon waya ina jin kamar na fasa kuka. Tuni idona suka cika da ƙwalla, har ga Allah na tsanin rasa wani abin da nake matuƙar so ko yake da muhimmanci sosai a rayuwata. Na san waya ce, amma ina jin babu daɗi. Domin samun irinta a yanzu da nake gida ba abu ne mai sauƙi ba, domin ɗawainiya za ta ƙara min yawa. Ga kuma zuwan da Abdulhamid zai yi, ban san abin da zai kawo shi ba. Wataƙila ma baya son kowa ya san da zuwan nashi. Ya aka yi wayar ta faɗi ne? Mama ta tambaya, sai na amsa mata muryata na gargada alamun ina dab da fashewa da kuka. Ban sani ba mama, a hannuna ta zame ta faɗi. La, shi kenan wayar momi ta fashe, ba mu da wayar gem. Namara ta faɗa tana wani buɗe baki. Abdallah kam ko ɗago kai bai yi ya kalle ni ba, sai wasa yake da yatsun Amal kamar bai san abin da ya faru ba. Abdallah fa ya matsa. Abdulhamid kuma ya dawo. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.